A bayan Burkina Faso ta sanar da katse hulɗarta da Faransa, yanzu kuma Faransa ita ma ta fito da zunguririyar takarda inda ta amsa wannan abu da ya faru. Lalle Faransa ta yi martani kan yanke hulɗar diflomasiyya da Burkina Faso. Kafin mu kawo muku labaran, za mu so ku mana fartaje sosai saboda irin abubuwan da suke kasancewa mu gaya muku su. Lalle gwamnatin Faransa ta ce ta karɓi wato labarin matakin da Burkina Faso ta ɗauka na yanke hulɗar diflomasiya da ita. Amma ta bayyana cewa tana baƙin cikinta da wannan mataki, kuma tana mai cewa ba shi da tushe. Lalle Faransa kuma ta sanar da cewa tana nazarin matakan da za ta ɗauka a matsayin martani, tare da jaddada cewa har yanzu tana nuna goyon bayanta ga al'ummar Burkina Faso. Bugu da ƙari, ta shawarci 'yan ƙasarta da ke zaune a Burkina Faso da su ƙara taka tsantsan saboda halin da ake ciki. Lallai wannan mataki da Faransa ta yanke wani mataki ne da na in za ka ɗauke shi mai harshen damo. Kawai dai mataki ne na in an fi ƙarfinka dole ka koma baya baya da za ka yi ka zo ka ce za ka ci gaba da haushi. Lallai a 'yan baya-bayan nan Faransa tana fuskantar tsangwama daga ƙasashen nan, musamman ma ƙasashen AES, wato wanda ya haɗa da Nijar da ita kanta Burkina Faso da kuma Mali, wanda wato ita ma Assimi Goita yake shugabanta. Lallai a wannan lokaci duk mun ga cewa duk Faransa ta yi ta yi ta sake komawa ta sake mulkar waɗannan mutanen, amma sun ƙi yadda. Yau ne dai shi kanshi wato Ibrahim Traore ya yanke wannan hukunci kwata-kwata, shi ma yanzu ba shi ba babu Faransa a harkar diplomasiya da dai wasu harkoki. Amma dai daga wannan takarda da ta fito, wato Faransa ba ta haƙura ba, za ta ci gaba da bibiyar wato Burkina Faso da kuma tausasasta har sai ta ga ta cimma burinta. Amma waɗannan sojojin da muke gani su ma suna da taurin kai, ba lalle ba ne ba in dai suna raye a samu wannan abin ya ciku. Sai dai kuma ta Faransa tana ƙoƙari duk yadda za a yi ta ga cewa ta sake hulɗa da waɗannan ƙasashen na wato AES domin ta zo ta ci gaba da yin irin abubuwanta da ta yi dai a wancan lokacin. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari da muka kawo na wato martanin Faransa ga wato Burkina Faso, inda wato Ibrahim Traore yake wakilta? Rubuta mana a comment section, maybe kana da abin da za ka bayar wanda zai taimaka mana a wannan rahoto da muke bayarwa. Allah ya samu dace, amin summa amin.